Da ka sani, duk wani mukami da ka sani, sai da Allah ya ɗaura annabi sama. Kuma gurbin ajin annabi, ko annabi ya bar ajin, wani baya hawa. Ka gane kuwa? Minista ne wani, in ya bar kujerar, wani zai iya hawa kujerarsa, banda annabi. Annabi Musa, Allah ya kara mishi yadda, lokacin da ya samu mukamin zance da Allah, ya ji daɗin hira da Allah. Zancen da ya yi da Allah fa ba zance ne harafiyan ba, ba zance ne sautiyan ba, ba magana ce Allah ya gaya mai ya ji ba, kawai magana ce Allah ya yi mai magana, kawai Allah ya yi magana kuma shi ma ya ji maganar Allah. In ka tambaye shi, ya Musa, da me ka ji maganar Allah? La yadri. Ta kunna ka ji maganar Allah? A'a, bai sani ba. Ta jiki ka ji? A'a. Ta ina ka ji? Kawai Allah ya yi magana, ni ma na ji. Ta yaya? Kawai na ji. Lokacin da ya kai wannan matsayin sai ya ce, a to tunda na zo nan, bari in nemi mukamin gaba. Na zo matsayin gwamna, to ai ya kamata in nemi takarar shugaban kasa. Ya Ubangiji, arini fanzur ilaika, tun da ka iya sa na ji ka, to ai zan iya ganin ka, nuna muka. Sai ce lan tara. Lan tarani, ni Musa ba za ka ganni ba. Bai ce la tarani ba, bai ce lam tarani ba, lan.
Abadan.
A nan duniyar har abada kai da gani na. Amma dan a nuna, dan a bashi abu nan theory aka yi mishi, sai aka bashi physical. Theory aka gaya mishi da baki, to dan ya tabbatar da al'amarin gairu mumkinin, ba mai yiwuwa ba ne, sai Allah ya bashi misali. Walakin sai dai zur ila aljabali, kalli wannan dutsen, in istaqarra makanahu, in dutsen ya zauna a inda yake, to fa saufa. A nan ma sai Allah ya ce saufa. Tambayi yan larabci me ya saufa. Duk abin da aka ce saufa, to ba yau ba, ba gobe ba, jibi ba. Fa saufa, da sannu in an je kiyama, in ma dutsen ya zauna za ka iya gani na kiyama. Falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu wa karra Musa sa'iqa. Tajallin Ubangiji na bayyana, sai dutsen ya dagargaje, sai Musan shi ma ya suma. Qala tubtu al'ana wa ana awwal, ai ce Allah na tuba, ni ne na fi kowa imani daga yau. Sai Allah ce to kuzma atituka, riƙe abin da na baka, wa kun mina shakiri na, ka zamo daga masu godiya. Kawai mukamin annabi ya nema, Allah ya mai wannan hukunci. Ba fai kawai nema yayi. Kai kai, a tadri man huwa Muhammadu? Kai kai, to lokacin da aka bani wannan takardar cewa aka yi in na zo in yi magana Imamu Ali, sai na ce to Allah ya ƙara mishi girma. Sai na ce amma kana da sanin ni manzan Allah na fi iya faɗa? Ni annabi na fi iya faɗa. Idan na faɗi manzon Allah, kowa ya ji kansa a ciki kawai. In na ce annabi kawai, Imamu Ali yana ciki. Duk wanda ya isa, in na faɗi annabi baka ji shi a ciki ba, to babu shi. To ai huwal kullu minhul kullu batanan wa zahiran. In ka ce annabi, to shi kusamu ne, jami'ul khairi ne. In ka ambaci annabi, har Allah ka kira akar makallahu. Duk wanda ka kira kuma ba manzan Allah ba, ana jiran sai ka kawo annabi. Da Allah kun fahimce ni? Ka kwana kana Allahu Allahu, malam mai waya ya haƙuri. Ka kwana kana Allahu Allahu, ana jiran ka ce Muhammadu. Amma daga ran da ka ce Muhammadu, dole ka ce Rasulullahi, ka kira Allah shikenan. Ina fata an gane. Amma tunda na faɗi mamayar zuciyata wanda ya cika ko'ina a rayuwata, Mustapha Al-Amin, ba wanda nake so irin annabi. Ai kuma haka ne ko? To sai mu ji waye kanin nashi.
A ɗan takaitaccen lokaci, don ba zan bashi lokacin da na bawa Sayyidina Rasulullahi. Yanda Allah yake bambantawa, dole fa mu bambanta a karmakallahu. Sarki sarki ne, in ana dara ma ware uwa ake. To amma in ka ɗauki annabin, to waye irin Aliyu kuma? Au Alkarrari, Abu Turabi, maganin yan iska, Zaujul Batul, kafi ƙarfin raini, mahaifin 'ya'yan Muhammadin Rasulullahi, mai Kandaku, mai Hunainu. Annabi Imamu Ali. Kafin in fara zancen Imamu Ali, zan ja hankali. Duk lokacin da ana faɗin manzon Allah, jazabarka bata motsa ba sai da aka fara faɗin Imamu Ali, munafiki ne kai. Kama rubuta kanka cikin munafikai. Ka fi jin daɗin annabi malam, sai ka zama cikakken mumini, sai daɗin Imamu Ali ya fi daɗi a cikin zuciyarka. An gane abin da nake nufi ai? Ka fi jin daɗin annabi, to sai daɗin Imamu Ali ya fi tasiri a jikinka. Babu irin Rasulullah, in ji Sayyidina Ali. Ba ni na faɗa ba, yana nan cikin Shama'ilul Muhammadiyya ko? Sayyidina Ali ya ce la'ara mislu Muhammadin qaddu min qabl wala min ba'd, in ji Sayyidina Ali. Ya ce a fari da yanzu da ƙarshe ba mu taɓa ganin irin annabi Muhammadu ba, in ji Abu Subuɗai. Ya ce kun sanya muke son annabi? Ya ce mun fi son annabi fiye da iyayenmu, in ji Sayyidina Ali. Mun fi son annabi fiye da 'ya'yanmu, mun fi son annabi fiye da matanmu, mun fi son annabi fiye da ruwa lokacin da muke gargarar mutuwa. Me ya kai ruwa daɗi a wannan lokaci? To mun fi ƙaunar manzon Allah fiye da wannan. Waye Sayyidina Ali? A taƙaice, Sayyidina Ali an haife shi a garin Makka a cikin Ka'aba, 13 ga watan Rajab aka haifi Sayyidina Ali, wanda ya daidai da 23 kafin hijira. Bayan an haifi Imamu Ali karramallahu wajahahu, ya rayu a hannun mahaifiyarsa Sayyida Fatimatu binti Asadin, matar Abi Talib, wanda ya kamata mu gane wani abu akan Sayyidina Ali, masoya annabi. Ba zan magana da yawa ba, amma zan maganganu masu muhimmanci. Wallahi annabi shine mi'yari. Aka ce mi'yar a larabci ana nufin ma'auni, da annabi ake auna kowa. Ma'auninka in ya wuce manzon Allah to kayi asara, daga nan zaka fara taɓewa. Da Allah, me yasa muka ji a ranmu babu kamar iyayen manzon Allah? Me yasa muka ji? Saboda annabi suka haifa. Waye ma'aunin girmansu? Manzon Allah. Me yasa muka ji babu kamar ahlu baitu rasulillah? Saboda ƴaƴan manzon Allah ne. Da ba ƴaƴan annabi ba ne ba fa, ba ma mu san su ba. Me yasa muke kaddara girma da darajar sahabban annabi? Saboda sahabban annabi ne. Da ba nashi ba ne ba fa, ba ma mu san su ba. Ashe gaba ɗaya girman in ka tattara su yana komawa guri ɗaya ne, To kar ka sake ka so wani ba dan annabi ba. Idan ku har za ka so wani dan annabi ne, to ta ya soyayyarsa za ta zarta ta manzon Allah a zuciyarka? Ba zai yiwu ba. Tunda dama ai dan shi ka so shi, to ai kamata yayi shi san annabin ya gama ƙurewa a zuciyarka. Gwargwadon sanka da annabi, gwargwadon sanka da wanda ka so dan annabi. Da Allah ana bin magana ta da kyau kuma ana fahimtar abin da nake nufi? Sayyidina Ali, mu cire, ba sai mun yi magana hadisai ba, annabi ya ce kaza akan shi, annabi ya ce kaza, annabi ya ce kaza. Idan aka ce za a yi wannan, annabi ya faɗi maganganu da yawa akan sauran sahabbai. Haka ne ko ba haka bane? Kusanci. Sayyidina Abubakar Siddiq, Allah ya ƙara mishi girma, babban uba cikin ƙaunar Muhammadu Rasulullah, baban soyayya, Abu Aisha, Abu Asma'u, masoyinmu har gaban Ubangiji, khalifan manzon Allah, Sayyidina Abubakar Siddiq, sahabin annabi ne, amma yana da alaƙa da manzon Allah ta ɓangaren kakanni. Sayyidina Umar bin Al-Khattab, bahago mai dukan da ba a tashi, mai jan ido wanda ba a yi maka kallon raini, khalifan manzon Allah, ɗan aljanna tun a duniya, Umarul Faruk, khalifan annabi ne, shi ma yana da alaƙa da manzon Allah. Haka ne? Sayyidina Usman khalifan annabi ne, kuma shi ma yana da alaƙa da annabi. Amma a cikinsu wane ne ibni ammin rasul? Sayyidina Ali bin Abi Talib. Matsayi riga ne, kamar yadda na gaya muku ɗazu, wani baya hawa matsayin wani. Kulluhum ala khairi, kowa akwai irin muƙamin shi da maziyarsa da khasa'is ɗinsa da Allah ya keɓance shi da shi, da Allah ya bashi kowa. Amma idan wani sahabi ne, Sayyidina Ali shi ma sahabi ne, sun sa riga iri ɗaya, to akwai rigar da dole Sayyidina Ali zai sa ta, shi kuma ba zai sa ba. Wace riga ce? Shi ƙanin Annabi Muhammadu ne, ci ne ɗaya, ɗanin ƙanin kuma shaƙiƙi, dan ɗan gidan Abi Ɗalibi ne. Abi Ɗalibi kuma wan mahaifin annabi ne, wan mahaifin annabin kuma ɗan gaban goshinsa a zuciyarsa. Bayan nan kuma wanda ya raina annabi ne, mai matsawa annabi shimfiɗa ya kwanta ne sai ya yi bacci yake iya bacci, wanda bai iya cin abinci sai shi ma ya ci ne, wanda bai iya barin 'ya'yansa su ƙoshi sai mai gida ya ƙoshi sai ya ba su ragowar nashi. Abi Talib lokacin da kai Ummu Aiman al-Habashiya Baraka, bayan an haifi Sayyidul Anami, Nana Amina ta yi wafati, annabi na shekara 6, yana hannun Shaibatul Hamdi. Shaibatul Hamdi da ya ga girma ya zo, ga rashin lafiya, sai ya tara 'ya'yansa yake ƙoƙarin ya damƙa shi a wajen wani, sai ya bada amana shiga Abi Talib, saboda ya ga ya fi ƙaunar shi. Duk suna son shi, duk suna son Abdullahi. Shi ba a yi mai 'yan ubanci ba, kowa yana ƙaunar shi. Daman 'ya'yan Shaibatul Hamdi su 16 ne, maza 10, mata guda 6. Kowa yana son shi. Abi Talib shi ya karɓe shi. Bayan ya karɓe shi, yana son shi. Na'am, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi auren Sayyidina Abdullahi da Ummul Khairi, uwar da babu uwa tamkatta, Nana Amina Az-Zuhriya, bayan an haifi Sayyidul Anami, an yi abin da ya faru har an sun je Abuwa'i, a nan ta yi wafati, suka dawo da shi da Baraka Ummu Ayman al-Habashiyya, wanda har yake kiranta anti ummi ba da ummi ko. Bayan sun dawo sai.